Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku sa hotonku a wajen kira. Kamar yadda muka rubuta a ƙasan bidiyon nan, za ku ga mun rubuta yadda za ku sa hotonku a cikin kira. To insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi. Kamar yadda kuke ganin wannan hoton namu, mun ɗora background ɗin shi a wajen kira, wajen lambobinmu kenan, inda za mu sa lambobinmu. To kamar haka insha Allahu yanzu a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku kuma yadda za ku yi ku sa naku. In kuka duba za ku ga ga animation nan na lambobi suna komawa ja, blue, green, gashi nan dai suna canzawa. To kai ma in ka saita haka lambobinka za su koma. Duk lokacin da za ka sa lamba haka za ka ga lambobinka sun bayyana. Idan kuma za ka sa lambar kamar haka, haka za ka ga lambar tana komawa baƙa maimakon fara da wayarka take zuwa da ita. Kowane kalar background kake so akwai a cikin application ɗin, za ka iya sawa. To amma shi wannan pictures ɗin shine wanda za ka sa ko naka ko naki ko na wani ma za ka iya ɗorawa idan ya burge ka. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su ma su amfana da wannan bidiyon namu. Mun gode. Abin da za mu yi yanzu, kai tsaye mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko yanzu za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Kowace waya tana zuwa da Play Store a kanta, ko UC Browser ko Powerhouse, ya danganta da wadda kake downloading da ita wajen ɗauko application. To amma a Play Store ya fi sauƙi. To saboda haka a cikin Play Store za mu nuna muku. Za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka zo nan inda aka rubuta "Search for apps", sai ka rubuta My Photo kamar haka. My Photo Phone, sai ka sa phone a ƙarshe kamar haka. Kun gani, gashi nan mun rubuta My Photo Phone. Kawai sai mu tafi search. Bayan mun tafi search, sai mu jira shi kaɗan, zai kawo mu wannan fuskar. Idan kai sabo ne baka da shi a cikin wayarka, zaka ga ya kawo ma jerinsu da yawa. To wannan mai wannan alamar macen shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. Kun gan shi? Wannan shine application ɗin, shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. Idan baka da shi a cikin wayarka, sai ka zo ka danna ya install. Bayan ya gama install, zai sama open, sai ka danna open ya buɗe. Bayan open ya buɗe ma kamar haka, sai ka jira shi kaɗan, zai ɗan yi searching kaɗan, sannan ya kawo ka ainihin fuskar application ɗin ta farko. To gashi nan yanzu ya kawo mu cikin fuskar application ɗin, ya sa mana "Go to settings", go to settings. Sai mu zo mu danna wannan ɗan abubuwan ƙwaya uku wanda yake nuna mana alamar mu danna su kenan, sai mu danna kamar haka. Bayan mun danna, zai kawo mu wannan fuskar. A nan gashi nan ya sa mana "Custom background here". Ga custom background style ɗin a nan gefen hannunka na hagu, sai ka danna shi. Bayan ka danna wajen, zai kawo ka nan wajen. Nan ya ce mana "Click to answer call", yadda za ka ansa kira kenan a cikin application ɗin. Kawai sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, ga yadda kuma za ka katse kiran idan za ka katse. Yadda dai application ɗin yake ɗan yi mana bayani ne dangane da wasu abubuwa na cikin, sai mu zo mu danna na ɗin. Bayan mun danna, gashi nan yanzu ga wani ɗan abu nan mai alamar kira na kala iPhone kenan. Anan sun ce mana "Select to answer". To ga wani alamar calling nan, sai mu zo mu danna shi da ɗan yatsa mu jawo shi mu kawo shi ɓarin dama. Bayan mun danna mun kawo shi ɓarin dama, kun ga ya sa mana good. Anan ya sa mana "Trying double tap to decline call" kamar haka. Yanzu sai mu zo mu danna double tap nan na ƙasa kamar sau biyu haka. Bayan mun danna shi da ɗan yatsan mu kamar haka, kun ga ya riga ya kawo mu wannan fuskar, "Long press to show more option". Sai mu zo mu danna shi ma inda yake dan motsin nan. Bayan mun danna a nan, zai ce mana "Request permission", yanda za mu ba wa application ɗin umarni kenan ya fara aiki, sannan mu seta shi. Sai mu danna OK. Bayan mun danna OK, a nan ga nan ya sa mana "Read write call history". Sai mu zo mu danna kan ɗan ɗigon nan. Bayan mun danna kan ɗan ɗigon nan kamar haka, zai kawo mana inda ya rubuta mana allow. Sai mu danna allow, sai mu ƙara zuwa mu danna allow, sai mu ƙara danna allow. Kun ga ya sa good, ya sa alamar green a wajen. Sai mu zo read contacts ɗin, shi ma sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, shi ma kun ga ya sa mana good da alamar green. Sai mu zo storage, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, zai ce mu danna allow, sai mu danna allow. Kun ga shi ma Ya samu alamar green da good. Sai mu zo nan inda aka sa phone state, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi ma, kun ga ya riga duk sun yi good. To a nan low quality ne, za mu iya sa shi yanzu dai yana high, za mu iya ƙara shi, za mu iya rage shi. To sai mu bar shi a nan ɗin kawai yanda yake. Kawai sai mu koma zuwa baya. Bayan mun koma zuwa baya, application ɗin kun ga yanzu zai kawo mana fuskar inda za mu yi aikin kenan, mu sa hoton mu a cikin kira. Gashi ne yana loading, zai kawo mana wasu 'yan tallace-tallace. Bayan ya gama, sai mu koma mu ci gaba da nuna muku yadda application ɗin za a yi amfani da shi. Gashi nan yanzu za mu katse mu koma zuwa baya. Yanzu a nan kun ga yanayin background ɗin application ɗin yadda yake nuna mana, in an yi kira zai iya nuna ma haka. To yanzu misali a nan yanzu zai kawo fuskar da za mu yi aikin. Ga inda aka rubuta dialer, ga inda aka rubuta caller. Inda aka rubuta caller ɗin nan sai mu danna shi. Bayan mun danna shi kamar haka, zai kawo mu nan fuskar. A nan yanzu kun ga yana nuna mana yadda za mu yi decline ɗin call da kuma accept. To a nan ga wani alamar background nan a ƙasa, sai mu zo mu danna shi. Bayan mun danna shi, ga inda ya sa mana view tutorial, za mu iya kallon bidiyon su mu ma kamar yadda za mu yi amfani da application ɗin. To mu amma yanzu muna nuna muku ne da Hausa yadda za ku yi amfani da application ɗin. Sai mu zo mu danna inda aka rubuta background ɗin nan kamar haka. Bayan mun danna shi, zai kawo mu nan wajen. Ga ya ce pick image, sai mu danna. Bayan mun danna, wannan su ne background ɗin cikin application ɗin. Kowanne kake so ka ɗora a wajen kiran ka, bidiyo ne kenan, zai iya motsi ne kamar na GIFs. Idan ka danna kowanne daga cikin su ya ɗan yi loading ya buɗe ma, daga ka zo wajen contact ɗinka za ka sa lamba, haka zai ringa nuna ma. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta image ɗin nan. Bayan ka danna kamar haka, zai ɗan yi loading, zai kawo mu wannan fuskar. Ga inda aka rubuta add loading ɗin, sai mu danna shi da hannunmu kamar haka. Bari mu cancel ɗin wannan tallar kamar haka. Mun riga mun danna inda aka sa add loading. To ga hotuna nan ya kawo mana su da dama, kun gani. Sai ka zo ka danna wannan ɗan abubuwan ƙwaya uku na gefen hannunka na hagu. Bayan ka danna, ga gallery na wayarka, sai ka danna. Bayan ka danna, zai kawo ka cikin gallery na wayarka. Kaga zaka zaɓo folder da pictures ɗinka yake ko pictures ɗinki ba tare da kun ta ja a ƙasa kun sha wahala ba. Yanzu kawai kai tsaye sai mu zo mu nemo wannan pictures ɗin da muke so mu ɗora kamar haka. Bayan mun zo kamar nan, sai mu nemi wannan pictures ɗin, kamar wanne ma za mu ɗora da yanzu misali, sai mu zo mu samu kamar wannan, sai mu ɗora shi. Bayan mun ɗan saita shi kamar haka, sai mu ɗan buɗe shi mu saita shi dai yadda muke so ya bayyana, sai mu danna apply. Bayan mun danna apply, ga nan ya sa mana successful applying. Yanzu sai mu danna OK, ya tafi loading. To ga wasu 'yan tallace-tallace nan again, sai ya gama wannan 'yan tallace-tallacen sannan za mu ci gaba. Yanzu mun yi cancel ɗin wannan tallace-tallacen, sai mu fita mu koma baya. Bayan mun koma baya, kun ga hoton nan ya riga ya hau, sai mu ƙara komawa baya. Bayan mun koma baya, ga inda aka sa dialer, dialer ɗin nan, dialer, sai mu zo ga yanda background ɗin yake bayyana a kowace waya in ma ka saita kenan. Sai mu zo yanzu gashi nan yanayin yanda za mu iya barin shi a hakan, in mun zo sa lamba ya ringa bayyana a haka. To amma za mu iya canjawa. Sai mu zo mu danna inda aka rubuta background ɗin nan. Ga inda aka rubuta background, sai mu danna shi. Bayan mun danna wannan hoton da muka ɗora a cikin caller, sai mu zo mu danna inda aka rubuta add ɗin nan kamar haka. Sai mu zo mu bari mu katse wannan abu, sorry. Gashi nan yanzu ya kawo mu, zai kawo mu inda muka wannan hoton da muka ɗora, sai mu ƙara zuwa mu nemo shi. Sai mu je mu nemo wannan pictures ɗin da muka ɗora, sai mu ɗora shi shi ma a nan wajen, kamar ɓangare biyu kenan. Mun ɗora shi a can, sai mu zo nan mu ƙara ɗora shi kamar yanzu haka. Mun nemo pictures ɗin, sai mu ƙara saita shi kamar haka, sai mu yi applying ɗin shi. Kun ga anan ya ƙara sa mana successful applying, sai mu danna OK. To bayan mun gama, yanzu sai mu fita daga cikin application ɗin gaba ɗaya. Sai mu zo nan mu ɗan goge abin da muka yi a cikin application ɗin kamar haka. Kowanne mun goge shi, yanzu kun gani babu. Sai mu zo yanzu to mu shiga wajen kiran mu kai tsaye. Bayan mun shiga, tsaya ku ga yadda zai bayyana. Kun gani yanzu, kun ga wannan pictures ɗin shi ne muka ɗora a wajen kiran. In muka danna, kun ga yadda lambobin suke motsawa. Gashi nan suna komawa daga blue, green da kuma ja. Gashi nan dai yanda suke komawa, kun gani. To kai ma idan kana so ka seta, ka sa pictures ɗinka Ko wancan background ɗin na cikin application ɗin, ta wannan hanyar za ka bi ka sa. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan da mai tambaya akan wani abin, ko da ba mu san shi ba, insha Allahu za mu san yadda za mu yi mu ma mu tambaya. In an ba mu amsa, mu ba ku amsa. A cikin wannan bidiyoyin namu masu albarka da muke yi, muna jin daɗin abubuwan da kuke mana don wajen comment da danna mana alamar liking da subscribing da kuma wasu abubuwan da duk suka shafi wannan channel ɗin tamu. Mun gode, mun gode, masoya mata da maza.